Alaikum.
Wa alaikum salam. Dr. Rabi Rijiyar Lemu, barka da warhaka.
Yau barka da al'amura.
Alhamdulillah, na gajiya, ya iyali?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Dakta, in hankuri, wani tambaya ne nike da su nike sa mana bayani.
Ban ji ba.
Tambaya ne nike da shi nike sa mana bayani.
Wa ke kira, daga ina kuma?
Umaru ne daga Amerika.
To, bismillah.
Na'am, Dakta, wato akwai wani bawan Allah Malam Abdul Jabbar da kuka yi mukabala da shi, kuka bubuga da shi daga Kano.
Wanne Umar wai, wanne Umaru ne?
Fuad Umar ne, masha Allah.
To, me tambayar ka?
Na'am, Dakta, tambayan shi ne, kai kana cikin wanda kuka je kuka yi mukabala. A wato kuka doki wasu karatun Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuka je kuka yada, kuka ce wai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A to kaga wannan magana da kuka yi ya shige ma mutane duhu, da jama'a da dama suna shakkan motives, abin da yasa kuke yin wannan abin nan. Shi yasa don haka, Dr. Rabi Rijiyar Lemu, muna roƙon ka saboda Allah, in ka yadda da abin da kake yin na kamar gaskiya ne tsakaninka da Allah kake yi, muna so ka rantse da girman Allah azza wa jal kamar ka yadda kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zo ya zauna ya buɗe karatu da niyya da nufi kuma ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba niyyar shi kenan ba, ba karatun da ya zo zauna ya yi kenan ba, kuke yadawa kamar shi ya zo yi, to Allah ya hada ka da asarin mota. In dai kai karya cikin wannan rantsuwan. Shi ne ke rokanka da girman Allah, kai muna wannan rantsuwan ga Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ya so duniya su saulara.
Wani ai ba tambaya kake ba.
A dakta, wanga wato ina ce adalci ne, tun da ku kuke yadawa wannan abin da yake duniya ana shakka kamar siyasa kuke yin, ba saboda Allah kuke yin ba. Yi wannan rantsuwan ga sheka fidda shakku sha ya kaman a kuna yin saboda Allah ne. Shi ne abin, shi yasa ka yi rantsuwa kawai. Jama'a, kun ga ya gudu, kun ga ya kasa rantsuwan, ya gudu. Rabi'u Rijiyar Lemu kenan fawo. Ya rantse da girman Allah kaman abin da suke yin ga gaskiya ne, in ba ka ba Allah ya hada shi da asarin mota. Kun ga ya kasa, ya gudu, ya gudu. Mutum da kake sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ka tambaye kanka me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya fito da kan shi da kanshi da kuma Sayyidina Ali, Sayyida Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein su zo su yi rantsuwa domin su tabbatar da gaskiya. Ya ce, in ji manzo Allah, ya ce wa in shi ke da gaskiya yake faɗin gaskiya, to Allah ya kiyaye shi da iyalin shi. Amma in dai bai faɗa gaskiya ba, Allah ya rugu-rugu da shi da iyalin shi. Kuma wancan mutanen da suke karyata manzon Allah, suke lallankwasa mishi magana, ya ce in dai su suke karya ne, Allah ya lallace su, ya siyace su, ya sako musu da babban babban azaba, ya babbata musu iyalinsu. To wannan Rabi'u Rijiyar Lemu, me yasa shi yake gudu? Asarin mota muka ce in dai kari yake yi, Allah ya hada shi da wannan asarin mota. Ke gudu, bai rantsuwan ba. Tambayi kanka me yasa, tambayi kanka me yasa. Suna na Fuad Umar, muna keep shi ne 110% on Qibla FM. Fact.
To, masu kallo na da saurare na, barka da wannan lokaci. Allah ta'ala nake roƙo ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wato jiya da ko in ce yau da asuba na yi karo da wannan bidiyo, ko in ce wannan sauti na wannan mulhidin zindiki Fu'adu Umar mai Qibla FM. Ku yi haƙuri da duk kalmar da zai fito daga bakina, saboda mu mun san me yasa muke muna wato ainihin treating ɗin mutane ne based of yadda suke treating namu. To kowa da irin yaren da ake magana da shi. Akwai wani yana fahimtar yare ta lalama da yare ta abin da ya shafi hujja. Wani kuma baya fahimtar yare sai sama da yaren da za a masa kaushi ta fuskan ba shi ansa daidai da shirmansa. Wannan abin ba wai ina so in wajjaha shi ba ne zuwa ga Fu'adu Umar, a'a, ina so in wajjaha shi zuwa ga sauran malaman sunna ne. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wai gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Ina ba da shawara zuwa ga malamai. Kun ga yanzu Fu'adu Umar, ko da yake wani ya gaya min. Fu'adu Umar na farko, idan kuka duba, ya gaya min ya ce yana kiraye-kirayen malamai yanzu. Wanda a baya da wanda suka ɗauki wato ainihin wannan lamari, suka jibinci wannan lamari na kiraye-kirayen malamai, ɗaliban Abdul Jabbar ne. Su ma ɗin sun san waɗanda suke kira. Sun kira Malam Bello Yabo, sai su yi recording. Idan recording ɗin ya burge su, ya musu yadda suke so, su sake. Idan bai musu yadda suke so ba, su binne shi. Sun kira a waye ne kuma na iya tuna, sun kira shi kanshi da Abdallah Gadon Kaya, sannan sun kira wasu malamai, amma duk haƙansu bai cimma ruwa ba. To a takaicen da nake so in faɗa muku, wannan sauti da suka sake na Dr. Rabi Rijiyar Lemo da shi Fu'adu Umar ya sake ba shi ne kaɗai ba, akwai sauti na Dr. Abdallah Gadon Kaya da suka ɗauki wajen minti 5 suna tattaunawa nake gani, wanda ban so a ce Dr. Abdallah Gadon Kaya ya ba ma jahili irin wannan lokaci ba tsakani ga Allah. Kamar yadda ina ga Imamu Shafi'i ne yake faɗa cikin jawabinsa, yake cewa zan iya muƙabala da malamai 1000 in nasara a kansu, amma ba zan iya muƙabala da jahili ɗaya in nasara a kansa ba. Saboda shi jahili ba yana gina ma'aunin abubuwansa ba ne akan ilimi, yana gina shi ne akan jahilci da misalai. To kaga baya da za a yi a iya bugawa ko da jahili, saboda tamkar mahaukaci yake. Dr. Abdallah Gadon Kaya, ban na kawo wannan ne don ya zama misali, ban ɗauko na Dr. Abdallah Gadon Kaya ba. Wannan ya fi in ba da misali da shi. Da farko za ku ga shi Fu'ad Umar ya yi yaudara a cikin kiran nan. Na farko yaudaran da ya yi, sai ce ya yi kira ne don ya yi tambaya. Ɗaya kenan ko? Na biyu yaudaran da ya sake yi, sai ce shi Fu'adu ne daga ƙasan Amerika, bayan kowa ya san duk inda zai yi introducing ɗin kansa, yana introducing ɗin kansa ne da Fu'adu Umar daga Kibla FM, sai ce Amerika ne. Wannan karan saboda kar a gane shi, da yake ya san sunan shi ya yi yawo a harsunan malamanmu, mun san shi, mun kuma mashi tofin alatsi ne. To yanzu yana tsoro ya ce da Umar daga Kibla FM, Dr. Rabi Rijiyar Lemu ya wato ainihin katse shi, sai ce Umar daga Amerika, wanda daga ƙarshe ya zo ya sake faɗin cewa daga Kibla FM yake. Kun ga yaudara ta biyu kenan. Sannan abu na gaba da ya ƙara bayyana jahilcinsa, musamman wannan magana ina wajaha shi ga dukkan 'yan bida'a. Ba wai ta hanyar rantsuwa ba ne gaskiya take bayyana. Ba lalle ba ne sai ta hanyar rantsuwa gaskiya take bayyana. Domin ga su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sauka mai da Alkur'ani. Akwai mutanen da suke cewa idan da wannan Alkur'anin gaskiya ne, ka sauko mana da ruwan duwatsu a sama. Ba a sauko da ruwan duwatsun ba. Wannan ya nuna Alkur'ani ba gaskiya ba ne? Cewa suka, ya Allah, in wannan Alkur'anin da ka saukar ma Annabi gaskiya ne, ka sauko mana da ruwan duwatsu daga sama. Har suka mutu ba a sauko da ruwan duwatsun ba. Kuma ga ayan muna karanta ta, yutla ila yawmil qiyama, ana karanta ta har zuwa ranar kiyama. Da haka ba lalle ba ne dan an zo mubahala, mun san ana yin mubahala. Amma wannan matakin da ya ɗauko na rena malamai ta fuskar ya zo ya titsiye malami da sunan tambaya, amma ya zo yana cewa wai karantsi abin da Abdul Jabbar yake yi yana yi da nufin ya zagi manzo Allah ne. Wannan kuma na ya rage naka, amma mu abin da yake zahiri zagin Annabi yake, ko da kuwa a zuciyar shi shi abin da yake nufi ba zagin Annabi ba ne, amma mu muna amfani ne da zahirin abu. Da haka abin da kuma ke cikin zuciya shi abin an ban ma Ubangiji saninsa. Amma mu abin da ya bayyana mana gashi zagin manzo Allah yake. Duk wa'innan abubuwa da aka sawo na clip clip na Abdul Jabbar, wanne ne ƙarya a ciki? Wanne ne bai faɗa ba a ciki? Yanzu shi Fu'adu Umar, uwarsa aka faɗa ma wa'innan maganganun da ake faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai tsaya yana irin wannan buge-bugen waya? Kwanaki ya taso Malam Asadus Sunnah a gaba, ya dinga zagin Malam Asadus Sunnah, ya dinga cin mutuncinsa. Mutumin nan ina gaya muku, idan kai wasa ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Sannan magana ta biyu na abin da ya shafi cewa wai idan ba gaskiya ba ne Allah ya haɗa ka da hatsarin mota. Hatsarin mota alama ce ta su'ul khatima, alama ce ta mummunan ƙarshe ko ba alama ce ta mummunan ƙarshe ba?
Akwai mutanen kirkin da Allah ya karɓe su a hatsarin mota, amma kuma alamu na abin da suke aikatawa ya nuna cewa rahamar Allah za su samu, saboda daga inda suka taso zuwa inda za su je. Saboda haka ba ma lalle ba ne ka zo ka ce wai ai in kaza ne a ka hana su. To yanzu kana nufin cewa duk wanda ya mutu hatsarin mota ya yi mummunan ƙarshe kenan? To wannan yana daga cikin abubuwan da yake jahilci ne da rashin sanin addini. Kai ba alƙali ba. Lokacin da ake wannan zaman, wannan mutumin ma bai ma san ka ba, ba ma ku taɓa haɗuwa ba. Sannan kullum ka ɓoye fuskanka saboda kai munafiki ne, zindiki ne kai. Ka ɓoye fuskanka, ka zo kana ta damun mutane a social media. First ma tukunna muna so tukunna in ka san kai mai gaskiya ne, ka bayyana fuskanka duniya su san ka. Me yasa ba za ka bayyana fuskanka duniya su san ka ba? To saboda haka irin wa'innan abubuwa ina ba malaman mu shawara kan cewa dan Allah su kiyaye mutuncinsu. Ba kowa ba ne in ya kira ka a waya zai nemi ya magana da kai irin wannan ka bashi lokaci. Shi yasa matakin da shi Dakta Rabi ya ɗauka ya burge ni matuƙa. Saboda tun da ya fahimci yaudara ce bai bashi lokaci ba, daga ƙarshe ka je na cewa ai ya gudu, ya gudu. To ya ba za a gudu ma jahili ba? Jahili akwai alaman, akwai ya za a yi malami irin wannan da yake da lokaci na karatu da karantar da mutane ya baka lokaci? Mu wala ni ba a min irin wannan shirman. Ku tambayi mutanen da suke bibiya na, mutane da dama, akwai wanda na yi blocking number shi ya kai su 20. Numbers sababbi wanda yake kira da su, nambobi na san sun kai guda 20 wanda na yi blocking da kaina. In ya kira ni ta wannan zan sake blocking, in na ji muryar zan sake blocking, saboda ban da lokaci. Tunda na bashi lokaci muka yi wajen minti 30, na fahimci ba zai fahimci gaskiya ba, ya zo ne da irin jayayya. Kuma Allah ya ce wala tujadilu misali ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. To tunda na fahimci cewa ba zai fahimci abin da nake kai ba, to shikenan kawai na blocking nashi. Duk lokacin da ya kira in na gane shi ne zan sake yin blocking. Saboda haka bai kamata malamai a irin yadda ya zo ɗin nan ba, kai ba alƙali ba, mutumin nan ya kasa kare kansa, har apologizing yayi. Ga bidiyon muna da ita, ga sautin muna da ita, lokacin da bayan an gama wannan zama yake cewa ya fahimci kaza kaza. Daga baya kuma aka zo aka zuga shi, ga abu yana yawo, mutumin da ya apologizing ya san abin da yake ba daidai ba ne. Sannan kai ka zo ka ce wai kaza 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 da sauransu, kana jahili mara daƙiƙi mara sanin addini. Ku yi haƙuri in kalma yayi zafi jama'a, abin bai bin daɗi ba ne. Mara sanin addini, baka san komai ba. Idan da gaske kake kai kana so ka kare wannan abu ne, fitowa za ka kai ma ka zo a buga da kai mana. Ka fito ma tukunna a bidiyo ba ma san ka tukunna kafin ka zo ka fara shigowa babu irin wannan. Ana maganar ilimi, ku jahilai kun zo kuna sa baki. Ina ake maganar jahili ana maganar karatu? To saboda haka ina Dakta Rabi'u Rijiyar Lemo zai baka lokaci akan jahilcinka, kan cewa sai ka rantse? Ka ji sai ka ce ubansa wai ka rantse. To in ya rantse, misali yanzu Dakta Rabi'u Rijiyar Lemo in ya rantse kuma ya mutu lafiya, to sai kuma me? To kaga duk ba ta nan ba ne ake inda ake gane gaskiya. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Allah ya ce idan kun samu jayayya akan wani abu, kuma da shi cikin littafin Allah da sunnan Annabi. Shin abin nan da ya faɗa kaza ne, kaza ne, kaza ne? Wannan jawaban duk malamai sun riga sun yi shi, saboda daƙiƙanci ne irin naku da ire-iren ku, ba ku abi ku saurara, ko kuma ba ku saurara da zuciya da yasa ba ku fahimta. Wayannan misalan da Abu Jabbar ya kasu a matsayin wai kaza ne, Dr. Sani Rijiyar Lemu ya tattauna su kuma ya kawo ire-iren su cikin Qur'ani kan cewa idan a hadisin manzon Allah laifi ne kaza, to ina min babu aula shi kuma a cikin Qur'ani gashi ya zo, me za ku ce akai? Duk wannan an ka kama amma da yake kwakwalen kifi gare ku ba za ku fahimta ba. To saboda haka jama'a, ina ƙara ba da shawara daga ƙarshe ga sauran malaman sunna su ɗauki mataki irin na Sheikh Haifan. Kullum nakan ba ma wasu shawara, wani malamai dai da suka shahara. Ni na san dai wasu malaman ba ruwansu da tsaurarawa, amma matakin da Sheikh Haifan ya ɗauka irin shi ya kamata a ce kun ɗauka. In ba za ka iya ɗauka wannan matakin ba a matsayinka na babban malami, to ka daina. Duk mutumin da ya zo da su irin hayaniya irin wannan, lokacin ka ma na minti 1 bai kamata ya samu ba, saboda kuna kira, kuna recording, kuna yaɗawa. Da Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan malaminmu ne, kuma yana nan Abuja muna tare da shi. Baka isa yanzu ka ɗaga waya ka kira Sheikh Haifan ka anshi nambansa a wani guri ka kira shi ya shiga ba, sai ka mai text message, sai ya baka izini, sai in shi ne, saboda ya riga ya sa ta kamar automatically ne, in ba shi ya baka namban da hannunsa ba, Bai yiwuwa ka kira shi ka same shi in dai kai bare ne. Akwai wanda na san ba sa ɗaukar sabon namba, ba sa ɗaukar sabon namba. Saboda haka ina ba da shawara da ire-iren su Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, duk da kasancewan ina da kai tsaye zan iya magana da shi, amma ina yin shi ne in public saboda sauran malamai. A matsayinmu na ɗalibai muna ba ku shawara kan cewa ku ɗauki matakin da Sheikh Haifan ya ɗauka ta fuskan network ɗin nan. Ba wanda ya isa ya kira shi sai in dai text ne za ka masa, sai in shi ya baka lokaci in ya kira ka, ko kuma in ya cire namban a setting ɗin da ya sa ta don ka same shi ku yi magana ta waya. Wannan shine ka'ida. Ni kaga tunda nake da Haifan ban taɓa samun shi ta waya ba. Sai dai duk abin da za mu yi na communicating da Sheikh Haifan, sai dai mu yi shi ta fuskan wato message da sauran, sai kuma in na je masallacin shi lokacin da yake karatu na ziyarce shi. To a taƙaice wannan yana daga cikin jawabin da nake so in yi. A daina rena mutane hankali, a koma a littafin Allah da manzansa. Maganar rantsuwa ba magana ba ne ta ma'aunin gane gaskiya, ba shi ba ne. Ma'aunin gane gaskiya shine kawai a duba a ga littafin Allah ya zo da shi da sunan manzo. In ba haka ba, me amfanin su kuma littafin an ce rantsuwa za a ta yi? Wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta a kan wannan babi. Saboda haka jan hankali da nake, malamai su daina kula wa'annan. Duk lokacin da jahilai irin wa'annan suka kira, kar a ba su minti ko lokaci ko na minti ɗaya. Sun daɗe ba su yi surutun ba. Akwai mutumin da ya taɓa kira na, ɗan ɗarikar Tijjaniya ne. Na yi mamakin da har yanzu bai saki sautin ba. Mun sha yin maganganu da su, amma na ga da bai samu abin da yake so ba ya kasa sakin sautin. To irin wa'annan suna nan da yawa wanda suke kiran mu, kuma ni ƙofa abu da yake ka kira. Wallahi ni inda mi Fu'adu Umar ya kira zai ga mamaki. Wallahi sai ya na faɗa mai magana da sai ya kasa bacci. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.